أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, tare da fatan Allah ya sanya mu daga cikin bayin da ke 'yantarwa a cikin wannan wata nasa mai albarka, kuma ya karɓa ibadunmu baki ɗaya insha Allah. Sannan tare da ƙara farin ciki ko na ce murnar sake kasancewa da ku a wannan shiri namu mai albarka na Alƙur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a duk irin wannan rana ta Lahadi daga wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani dai, shi malamin namu ba bako ba ne, shine wanda ya saba gabatar da shi wannan shiri din. Kuma yanzu haka malam ya samu daman karasowa cikin filin namu mai albarka, muna tare da shi. Akramakallah, muna yi muku barka da zuwa tare da fatan kun iso lafiya.
Barkanmu da warhaka baki ɗaya ga
To barkanmu da hanya dai, masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, idan kuna tare da mu, muna magana ne akan wajibcin sanin addini, wanda shi malam ya fara mana magana akan wajibcin sanin addini. Ya kawo dalilai guda uku, wanda dalili na ɗaya shine ya ce fitira, wanda ya yi magana sosai. Sannan ya kawo dalili na biyu shine alaƙar mutane da addini. Sannan kuma dalili na uku shine tasirin addini ga su mutane, ko na ce ga ɗan adam. Wanda muna kan shi wannan dalili na uku ne sai ya zamto mun tafi kaman zan ce hutun sati 2, amma dai insha Allah mun dawo bakin aiki. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To a wannan dalili na uku muna magana ne akan tarbiyya, wanda kuma za mu so kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye mu yi mama shi babban malamin namu mai shayar da mu a cikin wannan fili namu mai albarka cewa muna so mu san menene abin da ke taimakawa mutum gurin kula da tarbiyya da tsari na al'umma.
Na'am.
Shi a ƙarƙashin wannan maudu'i da muke ciki, ko na ce mas'ala da muke ciki ta tasirin addini ga mutane.
Haka ne, tunda muna magana
To menene shine, menene babban abin da ke taimakawa mutum gurin kula da tarbiyya ɗin da kuma tsari na a cikin al'umma?
Na'am.
Shine tambayar mu ne a
To insha Allah, zai kai tambaya mai girma.
Muna fatan za a shayar da mu kawai yadda aka saba insha
To Allah ta'ala ya shayar da mu ilimin sa baki ɗaya.
To insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. 'Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake ba mu wannan dama bayan, kamar yadda kuka sanar, sati 2 da muka samu aka shiga cikin wani ɗan hutu, wanda muna neman uzuri sosai wurin masu kallon mu Na'am, kan wannan ɗan hutu da aka tafi.
Daga 'yan uwa masu kallo.
Da fatan kuma insha Allah za mu kasance tare a cikin wannan basosi da muke gabatarwa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya.
To amin summa amin.
Kamar yadda kuka gabatar, lalle kun gabatar da tambaya sosai mai muhimmanci. Kuma da yake cewa muna cikin wata na Ramadan, gashi kuma mun kawo ƙarshe da mun so Mun so mu ƙara taƙulo wasu abubuwa wanda za su ƙara fa'idantar da mu musamman cikin wannan wata ɗin.
Ya fara mana ban kwana.
To sai gashi ba mu samu ikon yin haka nan ba. To amma dai tunda an kawo ƙarshe kuma ba mu rasa wata nasiha ko wani jan hankali da za mu ma junanmu baki ɗaya.
Musamman a cikin wannan wata na Ramadan, wanda wata ne wanda mun san sosai, mun san me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi. An sha gaya mamu. Mun ji Alƙur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin shi ya gaya mu me yasa aka samu mai watan La'allakum tattaqun.
La'allakum tattaqun.
Ahsantum, gata malam. Allah ya ƙara barin ku tare da Alƙur'ani.
Ilahi.
Allah subhanahu wa ta'ala haka yake faɗa: Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
kutiba
Wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala, wadda yana da kyau da a ce muna ƙoƙarin mu ga mun misalta ga aya kamar yadda hakan muke fata dukkaninmu muna yin haka nan, ya zamana a ce ma mun rubuta ta a inda kullum da safe mun tashi za mu duba magani, ko ba ko mu rubuta ta duka, mu rubuta la'allakum tattaqun. Tsawon watan Ramadan muna tashi kullum abin za mu yi karo da shi azumi da aka ce mai la'allakum tattaqun, don ku ji tsoro, don ku koyi tsoron Allah subhanahu wataala. Kenan wannan yana nuna mu cewa akwai wani abu da Allah yake so ya same mu da shi, wanda da can cikin watanni 11 in ma yana dakon ya same mu haka nan, yana son haka nan dukkan mu ya gama masu tsoron shi, amma sai ya keɓance azumi ya ce la'allakum tattaqun. Akwai wata magana nan babba sosai. To a nan wurin shine kiran da za mu yi ma junanmu shine mu yi ƙoƙari mu ankara cewa kar mu zama masu Allah Allah. Yanzu kamar yadda muka kawo mun yi azumi yanzu har 25, za a tashi na 26. Ka gani dai an ƙare azumi.
An ƙare.
To kar mu zama cikin wanda suna Allah Allah ya Ramadan ya wuce su koma tsohon ayyukansu, su koma wasu ayyuka wanda sun kasance suna yi wanda da ba a san su suna yin su.
Wato ba su samu wani ci gaba ba.
Babu wani ci gaba.
Tarbiyyansu.
Saboda shi watan Ramadan, kamar yadda musamman manya-manyan magabatan suna bani misali, kamar yadda ka san me za mu ɗauka, kamar yadda ka san takarda ce, littafi ne. Idan kana karatu ka zo wani wata ka kawo wata gaba, misali mutum ya kawo wata gaba, kaga yana son ya sa alama don saboda in ya tashi so yake ci gaba nan wurin. Ko kamar misali kana karanta littafi ne ko kuma kana rubutu, misali kamar yanzu ga wannan abin nan ɗan daftari suke cewa ko me za mu cewa?
Ɗan ƙaramin littafi.
Yauwa, wanda kana iya rubuta wasu abubuwa wanda kake buƙata, wanda kake ganin masu muhimmanci ne, ko kuma mu ɗauka cewa littafi ne mutum yake karantawa. Kaga idan ya buɗe yana son wani shafi kai ya ɓace mishi, ko da ya tashi dan nan ya buɗe, ai kaga zai sa alama ko?
Haka ne.
Kamar misali yanzu nan za mu sa alama tare da masu kallon mu da sauraro su gani. Yanzu idan na sa alama irin haka, mafiya muna sa irin haka ko?
Haka, na'am.
Muna sa alama. To wanda me yake da alaƙa da shi da watan Ramadan, za mu yi bayani akan shi. Wannan aiki da na yi a yanzu, a halin yanzu, zai taimaka mana wajen duk lokacin na tashi ina son in buɗe yanzu wannan shafin, da na tashi na yi haka ko dandanan zan kamo wurin ba tare da abin gaba ba zan yi shakku ba kuma nan ne wurin ko ba nan ba ne.
Haka ne. Haka ne, tunda akwai alama.
To yanzu bayan wanga alama da na sanya, wadda yana da kyau mutane su lura da kyau, wannan alama da na sanya tana nuna mani cewa yanzu idan ina son yanzu in maida shi daidai, idan na yi haka zai dawo daidai?
Na'am.
Ba zai dawo ba.
Ba zai dawo.
Me ya kamata in yi? Sai na lankwasa shi na maido shi wanga jihai.
Na'am.
Ko idan na maido haka sai ya dawo.
Sai ya dawo.
Sai kamar suke cewa idan na yi haka ya kamata ya dawo, sai ya miƙe. To nafs ɗinmu, ranmu wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son ya tarbiyyantar da ita, yana son ta shiga sifar la'allakum tattaqun ɗin nan. Dukkan rayukanmu so yake same mu muna jin tsoron shi. Ya kamata ya tankwasa mu ne, ya samu wani wata ne cikin shekara Allah subhanahu wa ta'ala kuma hakan ya yi kamar Ramadan. Watan Ramadan an yi shi ne don a tankwasa mu, a maido mu, a lankwaso mu, mu dawo yanzu da can abubuwan da muke yi wanda ba su da kyau, yanzu ba ma su ba wanda ba su da kyau a ce mu daina yin su, abubuwa na haramun mu daina yin su. Yanzu hatta abubuwan da suke halal ma don a tankwasa mu sai a ce mu bar yin su. Kamar me? Kamar ci da sha da sauran ayyuka wanda ga su nan halal mu ne, amma muna azumi aka hana mu. Ka dai ko amai mutum yayi Da gangan zai yi, ba wani matsala ba ne, ba wani mutum ya aikata haram ba, amma cikin azumi da ka yi sai a ce azumin ka ya karye da gangan. Saduwa da iyali halal ne, amma kana azumi an ce kar ka yi. Abubuwa ga sanan sai aka hana mu saboda ana son a tankwasa mu ne, kamar yadda aka mai da wannan, kamar yadda wannan takarda ta komo baya sai ta dawo daidai. To kaga duka wannan duk hikimar menene? Allah ya zaɓi wannan wata, fiyayyen wata daga cikin shekaru, wanda a cikin shi kuma ya kawo irin daren Lailatul Qadr, shi ma wanda yake ya kai wajen shekara, ya fi shekara 83.
Alfi shahar.
In ka ce shahar kenan, kan game da shekaru wajen shekara 83 ko 82 da wani abu.
Na'am.
To ya fi wannan daren shi kaɗai ya fi wannan abun ga. Sai zaɓi wannan wata ɗin mai albarka ya sa shi ya zamo wata ne don ya tankwasa mu, ya sa mu dawo daidai, ya sa mu komo ba mu san mu saba ma Allah subhanahu wataala. To shi yasa ake cewa idan har watan Ramadan ya wuce, mutum bai ji yana iya tsayawa kyam ga biyayya ga Allah ba, to lallai azumin ya binciki azumin shi. Saboda duk tankwasawar da aka yi, hatta halal aka haramu, aka hana mu yi, aka ce aka samu mu barki, aka ce kar mu taɓa su. Akwai lokacin da aka ba mu dama sai cikin dare misali mu yi, sai in mun sha ruwa. To yanzu idan Ramadan ya wuce, ina juna nasiha ne, bayan wucewar Ramadan kar mu zamo har gaugawa muke yi, mu zama koma ga ayyukan da muke yi. Kaga muka haka nan ba mu na ɗaya ba mu kyautata mu kanmu ba,
Ba mu ribaci shi wata ɗin ba.
ba mu ribaci watan ba, ba mu ji maganar Allah subhanahu wataala da yake cewa la'allakum tattaqun, dan ku zama masu jin tsoron shi ne. Yana son tsawon rayuwar mu zama masu jin tsoron shi. Yana son ya zama wata ne na wanke dauɗa, na karkatar da bayi, na tankwasa rai ta zamo daidai, ta zama tana bibiya Allah subhanahu wataala.
Ba wai kawai a cikin wata ɗin ba ne za mu kasance masu jin tsoron Allah, idan ya wuce to kuma shi kenan.
Aha. Na'am. Yana wucewa shikenan, kamar mun samu kanmu cikin yanci da walwala, yanzu mu yi abin da muka ga dama. Wannan ita ce nasiha wadda ya kamata mu yi ƙoƙari mu sata cikin kawunan mu cewa watan Ramadan lalle wata ne wanda yana son ya tankwasa mu, ya daidaita mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. In haka kuma ta samu, ina ake fahimtar ta? Bayan watan Ramadan. In mun ji muna son mu saba ma Allah, to mu binciki Ramadan ɗin mu. Amma in muka ji alhamdulillah muna nan har yanzu muna biyayya, muna ji miki kamar har yanzu Ramadan ɗin ne, har yanzu Ramadan ɗin ne, to wannan shine ake so. La aƙalla mutum wasu zaka same su wani tun satin farko, wani kai tun daren sallah da an ci yau daren sallah ne, ya yi watsi da komai, ya komo abubuwan da ya saba, kawai a yi Ramadan ya wuce. Wani kuma sai gani sai an samu irin kwana ɗaya, kwana biyu, wani sati, wani wata, wani wata biyu, wani wata uku. Haka ake samu. Amma bayan Allah na gari har sai wani Ramadan ya zo suna kiyaye da kuma kulawa, ba su barin ransu da wannan nafsu ɗin tasu ta zanki hawan ayyukan da suke mara kyawu.
Watan kaga su kamar sun samu certificate kenan na ta cewa ainihin su sun samu takawa ɗin kenan.
Yawwa. To mu yi ƙoƙari mu zama daga cikin bayan Allah da har bayan watan Ramadan za mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu yi ta faɗa da shaiɗan, kar mu yarda ya galaba a gare mu har wani Ramadan ya zo. In muka yi haka, haƙiƙa mun ribace watan Ramadan, kuma haƙiƙa Allah subhanahu wataala zai alfahari da mu, kuma haƙiƙa shine mun yi aiki da ayan nan ta Allah subhanahu wataala da yake cewa da ya shar'anta azumi la'allakum tattaqun, mun yi aiki da maganar shi. Wannan shine abin da ake so gare mu. To wannan mun kawo kamar wata shinhiɗa ce kuma wata muƙaddima ce wadda za ta iya ba mu dama mu shigo amsar tambayar da kuka gabatar. Saboda mun shigo sanin addini kuma bayani akan tarbiyya. Sai muka fahimci irin baiwa da kyautar da Allah subhanahu wataala yawa bayi ya ba su watan Ramadan domin kawai su tarbiyyantar da kansu, domin su gyara kansu, domin su zamo daudar da ke gare su wadda take damfare ma zuciyarsu yanzu tana karkarewa da sannu sannu tun farkon Ramadan har zuwa ƙarshen Ramadan su yi tatas. Yanzu bayan Ramadan su yi ƙoƙari kamar da muka ce su riƙe wannan aikin da suka saba, ibada ne, sallah ne, karatun alƙur'ani ne, taimakon al'umma ne, kyautatawa mutane ne, yi ma mutane magana mai daɗi. Ka duba watan Ramadan da aka koya mutum, ko da mutum ya nufo ka da magana mara daɗi ko sai daga ce a inni sa'imun, inni sa'imun. Zaka mishi magana mai daɗi, ba za ka mishi baƙan magana ba. Zaka kula da yi ma mutane magana mai daɗi da kuma daidaita al'umma, ba za ka iya kawo wani hargitsi ko wani ɓacin rai tsakaninsu ba da kalamun da suke fitowa daga bakinka.
Kaga wannan duka in mutum ya ci gaba kenan yake hasken da ya samu. Kuma ba zan taɓa zaton cewa akwai wanda zai samu haske ya bar ya koma duhu ba. Amma da yake mutane wani lokacin shaiɗan yana zo ma mutane, yana zo musu da irin wannan yanayin, sai ga duk tarbiyyar da suka samu, duk kulawa da suka samu, sai gani da kaɗan kaɗan sun yi sakaci ya kubce musu.
Gaskiya ne.
To akan wannan tambaya da kuka yi, sai ya zama mun gane cewa Allah subhanahu wataala haƙiƙa ko addinin da ya shar'anta yana ba shi muhimmanci sosai wajen ya ga cewa ya tarbiyyantar da mutane. Shi yasa ya shar'anta shi, ya ga ya daidaita mutane, ya ga mutane sun zama na ƙwarai na gari, ya ga duk wanda ya saki hanya yake abin da yake so masha'a, yake ɓannar da yake so a cikin ƙasa, zai dawo ya daina wannan ɓannar. Inda mutum yana ƙiyayya da mutane, zai dawo zai na son su, zai ma iya ɗaukar taimako ya zanki ba su, zai iya kiransu shan ruwa ya ba su abin da yake gare shi don neman albarka. Zai zamo na mutane. Ka duba yadda Ramadan yake gwada mu cewa addini na al'umma ne. To mutum zai zama tare da al'umma ake komai da shi, a yi sallah tare, a sha ruwa tare, a yi mu'amala tare. To ɗaya daga cikin abubuwan da za mu iya fahimta kuma ko mu ce amsa akan tambayar da kuka yi, babban abin da zai ba mu dama mu san cewa ga shi wani abu mai muhimmanci cikin addini wanda ke taimaka mu mu samu tarbiyya ko mu samu kulawa da tsari na al'umma, shine kyautata alaƙarmu da Allah. Wannan ita ce amsa, kyautata alaƙarmu da Allah.
Na'am.
In muka samu alaƙarmu ta yi kyau da Allah, to duk abin da kake nema sai ga mutum zai same shi. Yanzu Ramadan da za a ce mun yi shi muna ƙoƙari mu ga mun samu yarda Allah, shine ai la'allakum tattaqun ɗin. Ka ji tsoron shi, ka samu yarda shi, ka samu alaƙa da shi, ka iya magana da shi, ka iya hira da Allah subhanahu wataala, ka iya munajati da Allah subhanahu wataala, ka iya ƙoƙarin sanar da shi matsalolinka, don kuma ka san ba wanda zai iya warware maka fiye da shi. Ka iya ƙoƙarin gaya mashi matsalolinka. Shi yasa aka samu a cikin addu'o'i ga su nan wanda a yanzu nasihar da muke yi ma junanmu, mu yi ƙoƙari addu'o'in da suka zo daga a'imma alaihi salam, musamman irin Imamu Ali Zainal Abidin As-Sajjad alaihi salam, ɗan Imam Hussein, yana da addu'o'i da dama. Kamar yanzu misali addu'a da muka ɗan tsakuro daga cikin addu'o'in shi, du'a Abi Hamza Athimali, ya zama yana wa ga addu'ar
Na'am. Wacce ake son karanta ta kowane dare.
Kowane dare, musamman kusan sahur. Imam Sajjad ya kasance yana nafilfili da dare ya shigo, da dare ya shigo cikin Ramadan yana yawan nafilfili, musamman ƙarshen Ramadan yana yawan nafilfili. Da ya ƙare kusan yin sahur zai fara irin wannan addu'a din ta Abi Hamza Athimali. Gashi daga cikin addu'ar da yake: ilahi la tu'addibni bi uqubatik wa la tu'adhibni bi uqubatik.
Na'am.
Ba nan muke son mu yi fasara ba, mun hiddo wasu fakarat wanda suke masu muhimmanci wanda ya kamata mu yi tawajjuhi a kansu.
Na'am.
Akwai wani wuri inda yake cewa walaysa min sifatika ya sayyidi. Da wa yake magana?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Da Allah subhanahu wa ta'ala. Yana koyar da mu ya kamata ka zanki magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa min sifatika ya sayyidi, bai daga cikin sifofinka ya kai shugabana, an ta'amura bis su'ali wa tamna al atiyya. Ka yi umarni ka ce a tambaye ka, kuma ka yi mi?
Ka hana.
Kuma ka hana. Wannan ba sifar Allah ba ce. Bai ma kamata ta zo ba cewa mutum ya yi tsammanin Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mishi ka roƙe ni a cikin watan Ramadan, ko ba ma watan Ramadan, balantana watan Ramadan, kuma ka hana. Allah ba haka kake ba. Wa antal mannanu bil atiyat, ga kuma kai ne mannani, kai ne mai yawan yin alkhairi, kai ne mai yawan bayarwa ala ahli mamlakatik, kana yawan bayarwa ga waɗanda suke ƙarƙashin ikonka. Kuma mu duka mun yarda ƙarƙashin ikonka muke Allah. Kai ne mai badawa, kuma kai umarni kace mu roƙe ka, kenan babu shakka zaka ba da. Kaga nan wurin yana ƙara tabbatar mu cewa duk abin da za mu roƙa zai ba mu. Mu kwantar da hankalinmu. Duk addu'ar da Imam Sajjad ya fara kenan, yana ƙara nuna, yana ƙara koyar da mu cewa Allah subhanahu wataala duk abin da muke so zai ba mu. Tunda ko zai ba mu, ya kamata mu aje hankali, mu ci gaba da yin munajati da shi, mu ci gaba da hira da shi, ko kuma a bana shi sami mu tafi wajen wani wanda muke ganin shi zai iya ba mu abin da muke so.
Tun da yau gani na zo ga wanda shugabana wanda komai zai iya bani, ya kamata in aje hankalina in ci gaba da addu'a. Kamar da gashi Imam Sajjad zai ci gaba da addu'a. Ya kawo wata fakra wadda ita ma tana da muhimmanci mu dan tsokaro daga cikinta. Ya ce idza ra'aytu maulai dhunubi fazi'at. Ya Allah Ubangijina, idan na kalli zunubaina, wanda wagga hala mafi yawa tana zo mu, idan na kalli zunubaina sai in ji tsoro, in ga cewa ni da ke tabka irin wannan zunubai, ni da ke irin wannan sabo, kuma wani ne dan ba ni jin kunya yanzu ina roƙonka, ni da nake saba maka yanzu ni ne gane na zo ina roƙonka. Amma lokaci ɗaya ya kamata in yi mi in dawo in ce in yi tunanin haka, in ce wa idza ra'aitu karamak, amma idan na kalli kirkinka, ga yadda kake mai kyauta mai bayarwa, ga yadda tun bayarwar farko in kalli kaina yadda ka karamta ni da lafiya da gaɓoɓi lafiyayyu, da abin da zan ci, abin da zan sha, da abin da zan tufafi da shi, da abin da nake zanne da shi. Ta yi har muhalli ya bani wurin zama, ta yi har abin hawa ya bani, ta yi har 'ya'ya ya bani, ya bani iyali muna zanne lafiya, ta yi ya bani, ya bani, ya bani, ga sunan duk in kalli wannan, in na kalli karamcinka, kuma haka nan ga sunan maƙotana da 'yan uwana da duk wanda nake gani Allah ne subhanahu wataala ke bashi. Babu wani wanda zai ce wai shi dubara shi ce ko wani abin ganin shi yake bashi. Karamcinka ne ya Allah. Shine ce wa idza ra'aytu karamak, in na kalli karamcinka me nake yi? Tami'atu, sai in ji kwaɗayi kuma ya kama ni, sai in ji ina son kuma ka bani, tun na san kai ba mai ruwa ba ne. Fa in afauta, sai ka ce ya Allah, kana ji usulubi na kira da kuma magana da Allah. Sai ka koma yanzu ɓangaren zanuban da ka sai to fa in afauta, in ka yi afuwa ya kai Allah, to fa khairu rahimin, kai ne fiyayyen mai yin rahama
tare da jin kai.
Tare da jin kai. Babu wanda ke ba wanda ya fi ka iya jin kai. In ka yi afuwa to kuma wa in azabta fa ghairu zalimin, ko da kuma kau kai mana azaba, na san ba laifinka ba ne, laifina ne Allah, kai ba za ka yi laifi ba, ni na aikata saban. Kenan in ka azabtar da ni, hakika ka azabtar da ni ne ba wai akan zalunci ba. Kaga yadda kake ƙoƙarin magana kuma mai laushi tare da Ubangijinka. Mutum ya ƙoƙari ya zanki karanta irin wannan addu'o'in, yana kuma ƙoƙarin gane ma'anarsu
tare da hudur,
tare da hudurul qalb, ma'ana yana halarto zuciyar shi, ya san cewa tare da wa yake magana. Shi yasa muka ishara magana can ta farko, tunda na san cewa Allah kai ne fa mai badawa, kai umarni kace a wurare daban-daban, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an wa qala rabbukum ud'uni. Me ubangijin ku ya ce?
Astajib lakum.
Ubangijin naku me ya ce? Ubangijin namu me yake cewa? A roƙe shi. Kaji shi kaɗai ne zaka samu ubangiji wanda zai ce a roƙe shi, dan akwai komai yana da shi. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan karɓa muku. Har ma ya ja kunnen mu ma kar mu yadda mu yi girman kai mu ce ba za mu roƙe shi ba. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wannan mu sani duk yana to tunda na san yanzu gani na zo wajen wanda komai nashi ne kuma shi zai baya, kuma ma baya daga cikin sifa shi kamar da muka ji, bai daga cikin sifan Allah subhanahu wataala ya ce zai ba da, zai ba da kuma ya ki bayarwa, alhali komi a wurin shi sauƙi gare shi. To tunda haka ne in aje hankali na kullun cikin dare in zanna in zanki gaida shi, mai hira da ni da ubangiji na, mai hira da ni da mahalicci na. To sai wata fakara wadda yake son muke, wadda ita ma yana son mu ishara kanta duk dai magani cewa yaya ne Allah subhanahu wataala ko kuma musamman ma a imman mu alaihi salam ya suke ƙoƙarin su karantar da mu yadda ya kamata mutum ya samu alaka da Allah. Alaka da Allah, Malam Yahya, tana da muhimmanci sosai. Mutum kar ya saki ya mutu ya bar wannan duniya din bai da alaka da Allah. Kuma gashi hira a ga babu wani, ba wanda zai ce kai ga wurin da ake tafiya, misali masallacin Allah. In ma masallaci an rufe, misali a ce tsakiyar dare ko abin gida inda mutum yake, muhallin shi, wurin da yake kwana, kar mutum ya mai da wurin shi kawai daga ya shiga sai bacci. A'a, a gidan inda mutum yake Ba wanda zai ce a'a sai ka biya wani abu, sai ka yi kaza. A'a, arha ne ka yi magana da Ubangijinka duk inda kake so. Kuma kai in cikin gida ma ko yara ko wani abu an hana ka nutsuwa, ka yi ta waje. Allah ashe ba yana yabon bayan shi wanda ke cewa alladhina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Suna hitowa waje sun yi kallon Halittun Ubangiji, su kalli sama, su kalli ƙasa, su kalli gaba gare su, su kalli bayan su, kalli an yaminihi wa an shimalihi.
halittun Ubangiji.
Ko ina mutum zai kalla ya duba ya ga, ya ce tabarakallah ahsanul khaliqin ko tabarakallah rabbul alamin. Duk gashi nan halitta Allah ne. Ya kamata mutum ya tunani sai ya ƙara ƙaddasa Allah, ya girmama Allah. Haka ake so mutum ya zanki tunani game da Allah subhanahu wataala, ya zanki ƙaddasa shi, yana kuma hira da shi, ka samu alaƙa. To ɗaya daga cikin abin da yake da muhimmanci sosai, ko kuma abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta kuma yake so ta hanyar shi mu tarbiyyantu, mu samu alaƙa da shi cikin sauƙi. Za mu zanki samu duk wata tarbiyya, wani mummunan halaye da muke yi, mu da kanmu za mu ji wanda muke hira da shi, muke kai buƙatun mu gare shi, yana biya mamu. Kuma yanzu na zo kuma yanzu ki saba mishi, in yi kaza abin da ba ya so. Kaga in dai na cika mutum mai mutunci, na cika mutum mai daraja, ya kamata in shi kunya, in shi nauyi, ba zan saba mishi ba.
Gaskiya ne.
Saboda ina hira da shi, na mai da shi kaman misali mu ɗauka abokin hirata. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki daga cikin bayan shi kamar Ibrahim al-Khalil. Ka duba ga bawan shi ne, amma yana jin daɗin hira da shi, har ya sami Khalil. To Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin bayan shi yana son ya ga cewa sun koyi wannan ladubban, sun koyi wannan hira, sun koyi wannan munajatin. In mutum bai iya ba, ga suna a imman mu cikin sauƙi sun shirya mu su, sun koyar da mu. Kawai karanta ne za mu yi. Fakar da za mu ƙara a nan wurin don mu ƙara samun uns da kuma alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ashe ba wasu mutane zaka yi suna wasu ƙananan maganganu misali.
Na'am.
Suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma mutane su idan suka gani, kamar yadda na ji wani cewa Allah shi mutane su idan suka gani ba su ƙyalewa, magana za su yi. Shi yasa sai mutum ya zanki shi tsoron tonan asirin, sai na jin tsoron yayi wani abu gaba gare su. Amma shi Allah idan aka yi baya magana. Ka ji wai mutane idan aka yi su magana suke, amma shi Allah bai magana.
Wato tsoron mutane yake yi kenan.
Yawa sai su zama kaga wannan zato ne kamar wanda suke, amma sai dai abin da suke aikatawa abin ga bayan wannan zaton sai zama mummunan aiki. Sun fake da wannan saboda mi yasa kuma Allah subhanahu wataala ya zama haka nan? Saboda ya zama sattar.
Sattarul uyub.
Ya zama sattarul uyub. Allah subhanahu wataala shi yasa ya tsani wanda yake tona ma wani dan uwan shi asiri. Allah bai son tona ma bayan shi asiri. Ya dan na aikata wani aiki na sharri, na aibi, sai ga ya ƙyale, ba zai tona mana asiri ba. In yi, in ƙara yi, in ta yi, in yi ta yi, in yi ta yi, har yau dai na dako na jira na yake yi in dawo in tuba ga wannan laifi, in dawo in tuba. Kamar da zamanin Annabi Ibrahim, zamanin Annabi Musa, mutumin da aka hana a yi ruwa saboda zunuban shi, har sai da ya zo mutumin ya fahimci cewa saboda shi ne aka hana a yi wannan ruwa ɗin. Sai da ya tuba, bayan ya tuba aka zo aka yi ruwa. Annabi Musa ya ga an yi ruwa ya ce to wane ne wannan mutumin? Yana son Allah subhanahu wataala ya sanar da shi wani. Allah subhanahu wataala ya ce a'a, ban sanar da kai shi ba kafin in ƙi muku ruwa saboda zunuban shi, kafin ya tuba, sai yanzu bayan ya tuba. Allah shi sattar ne. To ka duba a nan wurin, saboda wannan ne wasu suke fakiya kuma sai suna saba mashi. Alhali ya kamata a ce yadda suka san Allah subhanahu wata'ala haka yake bai magana. Mana ba nan take kake yin zunubi ba ya aiko maka uquba, ya aiko maka da mummunan sakamako. A'a, zai jira ka yana dakonka, bai gaugawa. Shine Imam Zainul Abidin yake karantawa a cikin wannan addu'a ta shi yake cewa
To akramakallah, kafin ku ci gaba za mu ɗan je mu ɗan numfasa, ɗan huta.
To, Allah ya maida mu lafiya.
Sai ya zanto idan mu dawo sai ya zanto kun fara insha Allah kun ɗaura.
To Allah ya maida mu lafiya insha Allah.
To masu kallon mu masu girma da daraja, za mu ɗan je mu numfasa, za mu je hutun rabin lokaci. Muna fata za ku dakace mu kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ƙara gyara zama domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka. Akramakallah, kuna ta karanto mana yadda mutum zai samu tarbiyya ko kuma yadda zai gane da Allah Subhanahu wa Ta'ala domin ya samu ita wannan tarbiyya ɗin, ko mu ce taƙawa.
Sosai. Muna magana ne bisa kan babban reshen da, ko kuma mu ce babban reshe wanda mutum idan ya kama shi, to dukkanin ababe cikin addini wannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu haka, kuma annabawa suka zo suka yi bayanin haka, suka nuna mamu, musamman kuma su ma Ahlul Bait alaihi salam suka karantar da mu, har ma gashi muna da shi rubuce irin wannan addu'o'i da muke karantawa. Mutum ya riƙe su, daga ciki zai koya sosai yadda zai iya samun alaƙa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don alaƙan nan ita ce za ta ba mutum damar ya saki dukkanin waɗansu ababe wanda yake mara kyawu in yana yin su.
Haka ne.
Da kaɗan kaɗan zai ji ya tsane su, sakamakon ya riƙe Allah, yana hira da Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya samu alaƙa da Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai ƙyale shi ba tunda yana da alaƙa da shi, yana kai kukan shi zuwa gare shi, ya iya magana da Allah Subhanahu wa Ta'ala, to zai samu kanshi duk ababen da yake so zai same su cikin sauƙi. To daga nan ne tarbiyya take samuwa. Daga nan duk wani abin da mutum ya sani, istiƙama ce, riƙo da addinin Allah ne wanda ba mutum ba zai samu karkacewa ba. Ko da imtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko, zaga mutum tun da ya riga ya san Allah, yana tare da Allah, to ba zai yarda wani abu ya zo ya ja shi ba. Shi yasa shedan komin yayi ta ruɗa mutum, komin yayi ta nuna mishi cewa addinin ga ba addini ba, ko kuma yana da matsala, ko yana da kaza, yana da kaza, ya ce shi da ya san wane ne Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi yasa kake ganin waɗanda suke yawan ambatan Allah za su ce su sun samu komai, saboda daɗin da suke ji wurin ambatan Allah ya wadatar da su daga abubuwan da suke buƙata. To shine nan Imam Zainul Abidin nake karantar da mu, ya kamata mu zanki samun alaƙa.
Na'am.
Mu iya hira da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaje da ke cewa a nan wurin ya ce falaw ittala al yawma ala dhanbi ghayruk, da yau a ce wani zai ga irin ayyukan da nake yi na zunubi, ghayruka ma fa'altuhu, saboda kunya, saboda ba zai ƙyale ni ba, saboda ba zai shiru ba, yana gani na aikatawa zai zanki yayatawa, zai zanki gaya ma mutane, kamar da muka yi ishara akan giba.
Ai ga halinsa, na'am.
Yawa, akan giba, yadda mutane suke da mutum ya dan aikata wani abu sabo,
sai a je a yi ta yi da shi.
Shi ba ya son a san yana yi, saboda rauni na zuciya zan ki zama wani aikata abu, sai ga ana yaɗa shi, ana magana shi. Kaga wannan cin naman shi ne wanda muke magana akan shi, kuma ta yiwu mu samu lokaci za mu tsaya akan shi mai bayani sosai.
Na'am.
Sai ke cewa walau khiftu ta'jil al-uqubati lajtanabtu, wanda kuma laifina ne, da na ji tsoron cewa kana iya aiko min da uquba yanzu yanzu nan take.
Wato a lokacin da na aikata shi sabo ɗin.
A lokacin da na aikata, da na ji tsoron haka nan. Kuma abin da yasa dai na yi sau guda na ga baka turo azaba ba, na yi sau biyu ba, sai na ga Ubangiji na tausayi na yake ji ƙwarai. Wannan tausan sai na raba da shi nake ta aikata sabo, sai in ta aikatawa. Shi nake cewa walau khiftu ta'jil al-uqubati lajtanabtuhu, da na nisanci wannan sabon, amma saboda baka yin azaba, la li annaka ahwana an-nadirin, ba wai dan kafi masu duk wani mai kallo sauƙi akan abin da kamar ka daina saban da nake, ko baka damu da shi ba ne, a'a, ko bai dame ka ba ne. Wa akhafful muttali'in, ba wai kuma dan ka zama mafi saukin wanda suke ganin abin da, ma'ana ko ba ka ganin abin saban da nake da kyau, a'a, kafi kowa ma sanin abin da nake yi, kafi kowa kuma ganin abin da nake yi, kafi kowa sanin duk zunuban da nake yi. Amma me yake faruwa? Balle annaka ya rabbi mi khairus satirin. Sai ka yabi Allah, kuma dan saboda ya cancanci a yabe shi, dan saboda siffar shi ce haka nan. Ka ce Allah, dan saboda kai kana fiyayyen masu sitarta zanubai da dauɗa da duk wani aibi. Za ka kalli bawanka yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, amma za ka ƙyale shi. Ni ma haka kake muni, kamar yadda kake ma sauran bayi, duk masu zunubai ne mu, amma kana sitarta ni, kana kare ni. Ba wai dan abin bai dame ka ba, ba wai dan baka damu da shi ba, ba wai dan wannan zunuban bai cutar da ni. Ka sani zai cutar da ni, idan na ci gaba zan shiga cikin azabar ka saboda shi, amma saboda dai baka san ka tona mana asiri, ya Allah, La li'annaka ahwana an-nadirin wa akhaffa al-muttali'in, bal li'annaka ya rabbi khairus satirin. Yace wa ahkamul hakimin.
Na'am.
Kuma kai ne fiyayyen wanda yake hukunci. Duk wanda zai hukunci ba hukunci duk wanda zai ba da sakamako ba zai iya ba da sakamako ba kamar yadda zaka ba da sakamako. Zaka ba da sakamako daidai da yadda kowa mutum ya aikata. Kai ne kafi kowa. Wa akramul akramin, saboda kuma na san ka ne, kai ne kafi kowa karamci. Kai ne mi sattarul uyub, mai yawan sitarta aibi, mai yawa sattar, ismul mubalagha, sattar yani mai yawan yin haka nan. Allah subhanahu wa ta'ala yana yawan shi yasa Muhammad kai ko ba washi zaka ji a ce ko barawo sai ka ji an ce mi idan asirin shi ya tonu sai ka ji an ce ko ya cika ta dubu ne ko mene ne. Tsananin ana ganin yawan kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙyale shi, yana ƙyale shi, yana ƙyale shi.
Har sai ranar da aka kama shi.
Har sai ranar da aka kama shi sai ka sana cewa ko rana ɗaya ta mai abin gara dubu ta ɓarawo.
Na'am.
Ga ta nan dai saboda me sitarta shi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, yana ƙyale shi.
Haka ne, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Ta mai kaya. Ka duba gani. Kuma wannan rana ɗaya ita sai shi farin cikin ya ishe shi, ya wadatar da shi. Shi kuma wancan an jima ana ƙyale shi, an jima Allah subhanahu wa ta'ala yana sitarta shi. A tabka sata can wurin a rasa waye ya yi ta.
Wane ne?
A je can wurin kuma a rasa wane ne. Har a kai ma yanzu ana ganewa, a neme shi a kama shi kuma shi ma a kasa kama shi. Allah kuma yana ba shi dama ba a kama shi. So yake sai ya tuba da kanshi. Ka duba ga irin wannan sutura da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa mutum. Saboda Allah shi sattarul uyub ne kuma ghaffarul adh-dhunub. Mai yawan gafarta zunubai ne. Mai yawan yin haka nan ne. Shi sake cewa watan Ramadan in har ya wuce mutum Allah bai gafarta mishi ba to shikenan.
Sai dai ko ya je Arfa.
Sai dai ko ya je ya samu tahiya haji can wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma wata kyauta da yamma duk wanda suka tafi can suka tsarkake zuciyarsu Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. Sannan Allamul ghuyub ga cewa ya san duk abin da ke faruwa, ya sani duk wani abin da ke ɓoye ya sani. Ya ce to tasturu dhanba bi karamik, gashi kai da ke yawan kana yin haka nan ne saboda karamcinka ne kake sitarta mu.
Masha Allah.
Sannan wato akhiral uquba bi hilmik, saboda haƙurinka ne kake jinkirta uquba da azaba, baka saurin yin haka nan saboda haƙurin nan naka. Falakal hamdu ala hilmika ba'da ilmik, godiya gare ka ya Allah, godiya gare ka Allah akan haƙurin nan naka da juriyan nan taka bayan saninka, bayan gashi ka abin kana gashi kana sanar da shi wa.
Na'am.
Duk abin da mutum yake kullawa na sharri komai ka sani. Duk abin da mutum yake kulla, ya kulla wannan, ya kulla wannan, dan a cuci wancan, dan ai kaza, dan ai kaza, komai ka sani. Amma kuma Allah subhanahu wataala me kake yi?
Halim ne.
Sai ka zama halim kai. Ya ce to godiya ta tabbata gare ka da irin haƙurinka da juriyan nan taka bayan duk wannan sanin da kai. Sannan wa ala afwika ba'da qudratik, haƙiƙa godiya gare ka Allah bayan kana da ikon kai azaba amma kuma sai kai afuwa.
Ƙuduranka,
Haƙiƙa Allah ya cancanci a yabe shi. Kagan kana haka mutum zai san wani ne Allah shi. Anan kake koyan shi yasa ka ce addu'ar da Imam Ali Zainal Abidin ya bari ga cikin ta makaranta ce ba ta wasa ba.
Gaskiya ne, ta tattara kowane janibi na rayuwa.
Ta tattara abubuwa sosai. Ka san wane ne Allah ka san meye addinin ka. Sai kan kansu a imma da matsayinsu da ilimin da Allah ya ba su kana gane shi a cikin nan wurin. Yadda suka yi zanne suka nutsu suke kiran Allah subhanahu wataala, kasancewa wannan bayan haƙiƙa bayi ne a cikin bayan da yana ji da su, yana ji da su kuma yana ƙoƙarin mu ma mai koyi da su. Shi yasa ya bar wannan dama ɗin har ta kawo gare mu. Kenan bai kamata mu yi wasa da irin wannan addu'o'i masu tsada ba a ce ba mu karanta su. Mu yi ƙoƙari mu koye su, mu zanki karanta su, mu kwashi abin da ake kwasa ciki. A ƙarshe abin da ake so mu samu wannan alaƙa ga Allah subhanahu wataala. Kar mu zamo ga muna rayuwa ne gararam gararam, mu yi nan, mu yi nan, mu yi nan, ban ma san waye halice mu ba. Ana magana ka addini ma da ka ji an ce addini kai wancan suka suna damuwar mu da hira addini kaza, bar ma mu nema abin da za mu ci. Kaji kai daga wanda zai baka abin da zaka cin, ka zo ka san shi, ka gaida shi, ka gani meye zai faruwa, ka gaida kofofin alkhairi za su buɗe maka. Amma gani kake a wannan masu magana addini suna bata maka lokaci.
Wa man yattaqillah
yaj'al lahu makhraja. Za su koyar da kai ya kamata ka samu buɗin wannan idan ka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Su za su koyar da kai. Addini shi zai ɗauke ka hanyar da za ka bi kai ta fama tsawon shekara, inda za a barka shekara 1000 kai ta fama. Addini zai iya tankwashe wannan tafiya.
Watan ya gajarta ta.
Ya gajartar da ita, ya maida maka ita cikin 'yan kwanaki kai ga abin da kake buƙata. Kai kana ta fama shekara 1000 kana ta tafiya ba kai ga wurin ba. Amma addini zai zo sanar da kai ga yadda ya kamata, ga hanyar da za ka bi. Ta yi wacce da kai tafi kana tafiya sai ka sha wahala a ƙarshe ka kai wurin. Kana ta zagaye zagaye.
To misali Idan mutum ya natsu yake karanta irin waɗannan addu'o'in, kai ka san kuwa dandana Allah zai dube shi da idan rahama ya karɓa masa kuma addu'o'insa.
In ma fa ka kai. Zai dube shi mana. Sosai. Ka ya je da kake kaskantar da kake magana, kake yaban shi, kake koyi da irin a'imman da suka gabace ka masu daraja alaihimus salam, zai kalle ka da irin rahama, sai ka tashi kai da kanka ma kana karanta irin wannan addu'a. Mutum ya jarraba ya gani, zai ji kamar da ya zo ya zauna da wani nauyi, yanzu zai ji ya tashi sakwat. Yanzu ya ji kamar lalle Allah subhanahu wataala ya kakkaɓe mai duk zunuban shi sakamakon addu'a da yake. Kamar da muka san duka ibada haka ne, in dai ka za ka yi ta da kyau, to ita ma wannan addu'a tana jawo nesa dandanan ta kawo ta kusa. Wanda suka san me nake faɗa sun sani. Addu'a tana maido nesa kusa sosai. Wannan ya kamata mutane su riƙe ta, su san cewa Allahnsu subhanahu wata'ala yana jiran su a kowane lokaci sun kira roƙon shi. Kar su ce wai su je wajen wane ko malam wane ko wannan yasa raunin mutane ba su san cewa suna da ubangijin da kullum yana jiran su roƙe shi ya ba su ba.
Sai sun je gurin wani.
Wani har ma su kai in sun je wurin wani malamin mai biyayya ga Allah, suka ji sun sa shi addu'a suka ga shiru, su ce to bari a je har wajen boka, har wurin wanda ma shi bai ma kaga shirka kenan. Duk saboda mi? Saboda babu alaka da Allah. Shi yasa alaka da Allah tana da muhimmanci sosai, kuma kowannen mu yana iya samun alaka da Allah. Abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya sare shi ga kowa, sauƙi gare shi.
Ba wai sai malam wane ba, ko shek wane ba.
Ba sai malam wane ba. Yawwa, kowa yana iya yi, kuma komai zunubin mutum. Kamar yadda muka taɓa ishara, Allah ma da ya ce ka roƙe shi zai karɓa. Ka diba, ka roƙe shi zai karɓa. Ba wai roƙon kaɗai ba ne ya sare gare mu, har karɓan zai ba mu. Bai ce wai sai masu ibada, masu tsoron Allah, masu taƙawa, masu kusanci gare ni ba.
Masu kwana sallah.
Masu kwana sallah kaɗai zan karɓa ma ba. Bai kawo zancen masu zunubi ba. Duk addu'o'in ko yanzu wanda muka karanta, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, bai ce ba fa inni qarib lil muti'in ba, masu biyayya gare ni ba, ghayr al mudhnibin, bai ce haka nan ba. Fa inni qarib. Wannan mu kiyaye haka nan saboda muna son lokaci ya ba mu dama mu ci gaba da sauran, musamman mun yi ishara yanzu bisa kan gaba ta farko, ɓangaren tarbiyya. Wanda muka duba ɓangaren tarbiyya yana da tasiri sosai. Idan har muna son mu samu tarbiyya mai kyau, dole sai farko mu kyautata alaƙar mu ga Allah. Wannan a ƙarƙashin wannan alaƙar ga Allah subhanahu wataala yake sa komai muke so cikin addini, komai muke so cikin rayuwa zai zama mu cikin sauƙi. Sannan kuma ko da kamar da muka ce istiqama, muna son mu tsaya ƙyam ga addinin Allah ko da muna ƙarƙashin wani ɗagutu. Ka duba kamar yadda wanda muka misali mu'min ali fir'aun, wanda yana ƙarƙashin Fir'aun, duk daɗin da ke da cikin wannan daula da wannan mulki, shugabanci na Fir'aun yana ciki, amma bai hana shi bi Allah ba.
Fir'auna.
Kaga bambancin wanda ke da alaƙa da Allah, wanda ya san wane ne Allah, yana hira da Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda ya hira da Allah me yake yi? Har tahiya yake can cikin kogo garu Hira, saboda ya ji daɗi da nutsuwa kawai hira da Allah subhanahu wa ta'ala. To mun ba a buƙaci mu sai mun shi hawo wani wuri ba, a gida inda muke muna iya mu samu, musamman irin da daddare lokacin kowa na bacci, ka tashi ka hira da Allah. Wannan ni'ima kowa yana da ita, sai dai da yake mutane suna sakaci da wannan, sai mutum ya ta bacci. Abin da zai tada shi in cikin Ramadan ne sai lokacin sahur, in ya tashi ya ci abinci, kuma ya ci abinci kenan jiki ya yi nauyi, kuma ana ƙara sallah asuba, kuma sai ya koma kwana. Kaga ba wata ibada da yake. Shi yasa irin haka ana ƙara Ramadan sai mutum ya koma irin tsohon ayyukan shi wanda yake cikin sauƙi. Kaga Ramadan ɗin da bai mai amfani ba.
Ba a samu tarbiyyar ba.
She mutum ya shekara 60 ya kwashi, misali ya samu Ramadan ya kai 40 da wani abu. Kaga cikin shekara 60 bayan taklifi da mutum zai gare shi misali 15, ai ya samu wani shekara 45 misali.
Haka ne.
Ramadan da ya samu wanda yana cikin balaga. Amma sai ka same su dukansu babu wanda Ramadan ɗin zai da iya tankwasa shi ya maido shi daidai, ya iya bin Allah subhanahu wataala yadda ake so. Kaga wannan mutum yayi kuskure sosai, yayi asara. To in har muna so Allah subhanahu wataala ya taimake mu a cikin ayyukanmu, a cikin al'amuranmu, mu yi ƙoƙari mu sa muna son mu samu alaƙa da shi. Mu sa haka nan, mu nema, mu sa har cikin zuciyar muna son mu samu alaƙa da shi, kuma hakan za mu ji muna iyawa, kuma yana jiran mu, yana dakon mu dama, yana jiran mu. Haka yake so ya ga mun zo mun zauna muna son mu yi hira da shi. Ba kawai kullum mu ce sai istighfari ba. Istighfari farko yana fara ya ƙoƙari ya wanke maka, ya tunkuɗe daudar da ke gare ka. Shi yasa ake fara kamar misali ka zo ka yi raka'a biyu cikin dare, ka zo ka yi istighfari, ka zo ka yi salatin annabi. Duka wannan me suke ƙara mika? Suna ƙara buɗe maka fagen yanzu. Yanzu Allah zai ce to bismillah bawana, ina jiran ka, me kake so ne? Ka yi istighfari in yafe maka, na yafe maka. Ka yi salatin annabi, ka samu kusanci albarkacin shi da abin da kake so in yi maka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Bismillah, to ka faɗi abin da sai ya ji ka fara hira da shi. Ya mutum zai tsammani wannan irin daɗi ya ce a bawa na yana. Saboda Allah yana son yi alfahari da bayin shi, ba wai kawai kullum sai in za su ce a bani kuɗi ba misali, a bani kaza, a bani kaza. Ha. Hiran nan da Allah yana Yawwa, za ka ce ka hira da Allah, ba haka ne ba.
Wato sai buƙatar ka ta tashi.
In muka duba annabawa ba haka suka koyar da mu ba, manzanni ba haka suka koyar da mu ba, ba haka suka zamo ba. Sun zama masu ibada ne a kowane lokaci. To ɓangaren kuma abin da zai taimaka mu mu kula mu ma da tsari na al'umma kamar da mun ishara akan shi.
Na'am.
Kamar wannan ɗin shine asali na farko, alaƙa da Allah, kyautata alaƙa da Allah subhanahu wataala. Sannan abu na biyu shine ta ƙarƙashin kyautata alaƙa da Allah, mu idan muka samu tarbiyya, afwan, mun za mu samu tarbiyya.
Na'am.
To tarbiyyar nan ita ce za ta ba mu dama a kowane lokaci kuma muna kula da haƙoƙin kanmu wanda suke a kanmu da Allah subhanahu wataala, kuma mu kula da haƙoƙin da ke tare da al'umma. To an
Wato al'umma ɗin da muke rayuwa tare da su kenan. Na'am.
Su kan kansu za su ji daɗi saboda sun ga yanzu abin da duk ya dame mu shine mu ga mun kyautata rayuwarmu. Ai shi sa addini kamar ka duba ka yanzu ko faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda mun santa, faɗa ce wadda take mashhuriya, wadda yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Alaihi wasallam. Yuhibbu. Na'am.
La yuhibbu ahadukum. Imanin shi ko suna cewa ba wai zai cika, ba wai zai cika ba ne. Tunda a nan wurin zahirin zai ce san ma bai imani ba. Ka ce ka yi imani amma kuma ba ka san abin da kai kake so ka kanka ga ɗan uwanka, kaga ba imani ba ne.
Na'am.
Wasu ce a'a, imanin ne ba zai cika ba. Kamar da akwai sauran ruwayoyi da suke suna da irin wannan sigai.
Na'am.
To ala ayi hal, imani dai, wannan imani da muke ganin mafiya muna ganin kamar muna daga cikin masu imani. To idan har muka ji ba mu san abin da ɗan uwanmu muke so, ba mu san shiga ɗan uwanmu, to har yanzu da sauranmu. To duk kuma tarbiyyar daga ina ake, daga nan ne ake samu ta. Manzo Allah haka ya gina bayin shi, so yake ko kuma ya gina al'ummar shi su zamo suna son abin da suke so kansu su sami shiga, su so shiga ɗayan uwansu. In aka yi hakan ga al'umma da tsarin da al'umma take ciki, kowa zai zauna lafiya, ba wanda zai cuci kowa, ba wanda zai zalunci kowa.
Na'am.
Balantana har ko gaiba da muka kawo, ko kuma misali giba, cin naman mutum da muka kawo misalin shi, shi ma ba zai faru ba.
Na'am.
Saboda mi? Saboda ba ni son a yi da ni, kenan ba zan yi da kai ba. Ko ba ban son a cuce ni, ba zan cuce ka ba.
Haka ne.
To ɗaya daga cikin abin da yake tarwatsa al'umma shine rashin tarbiyya. In ka koma sama, rashin alaƙa da Allah. Da akwai alaƙa da Allah za a samu tarbiyya. Da akwai tarbiyya al'umma za ta zauna lafiya. Wannan shine silsila tafiye. Da akwai duka wannan, Al'umma duk inda ake za a zana lafiya, babu wanda zai shiga cikin tashin hankali. Shi yasa mu duba a cikin akhlaq na Ahlul Bait alaihi wasallam, a nuna mutane wannan littafin.
Na'am.
Ta yi ma da dama wasu na da shi, na Muhammad Mahdi As-Sadr. Wannan littafin na akhlaq Ahlul Bait ya zo da matsaloli da tarbiyya na mutane da kuma yadda ake warware irin wannan matsalolin.
Na'am.
Da yadda ake warwarewa, da dalilin faruwa irin wannan abu, me yasa suke faruwa, kuma da yadda ake warware irin wannan matsalolin. Kamar misali yanzu muka ɗauka ɓangaren giba. Yanzu ka duba Imam Sadiq me yake cewa: la yaghtab ko la taghtab fatughtab, la taghtab fatughtab. Misdaƙin dai wancan magana da muka yi, kar ka yi da wani, kai ma dan kar a yi da kai, ko?
Na'am.
Manzala sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba ɗayanku ba zai yi imani ba sai ya kasance abin da yake so ga kanshi yana son shi ga ɗan uwan shi.
Yana so, na'am.
Kenan abin da ba ya so kamar wannan, kar ya so shi ga ɗan uwan shi.
Ga ɗan uwansa.
Sannan wala tahfur li akhika hufratan, aka hane mu kar ka gina ma ɗan uwanka wani ramin mugunta, kar ka yi, tunda mi kai ma baka sa a yi maka, ko akwai wanda yake sa a gina mashi?
Babu.
Musamman ramin mugunta baka san lokacin da kake faɗa cikin shi ba.
Haka ne.
Kowannen ka ya shi tsoro. Yanzu idan ka san kana gina wa, me yasa Allah yake sa mutane irin wannan, yake sa musu tsoro? Saboda suna gina ramin mugunta, sai ya sa musu cewa su ma suna tsammani yanzu duk kowa fa yana ya gina masa shi ne. Akwai yiwuwar nan da na motsa wani rami ne wani ya gina mani, akwai da na tafi wannan ɓangaren akwai wani tana ya gina mani kaza. Haka nan in ma
Shi yasa Hausawa suke cewa ka gina ramin mugunta ɗan ƙarami ko?
Na'am. Ɗan ƙarami in ma gina za ka yi. Kaga da yake dawar suna son abin da ya kamata a taƙaice kan ma rage kar ma ya gina, kamar yadda Imam Sadiq yake faɗa.
Na'am.
Salawatullahi wa salamu alaihi.
Alaihi. Na'am.
Yana cewa la tahfur li akhika hufratan fataqa fiha.
Na'am.
Zaka faɗa cikin ta. Fa innaka kama tudinu tudan.
Masha.
Kamar yadda kai haka nan za a yi maka kai ma. Saboda ka kakka gina rami na mugunta komin ƙarancin shi.
Ƙanƙantar nasa ba kada ka yi.
Komin ƙarancin shi.
Na'am.
Wa qala Sadiq alaihi salam. Dan wani lokacin ko da ƙarami ne,
Kai ma za ka iya faɗa.
tana yiwa akwai yadda aka yi shi, an yi shi da mugunta sosai. Tunda an ce ramin mugunta, akwai mugunta cikin shi kenan, ko da ɗan ƙarami ne akwai cutarwa.
Na'am. Na'am. Akwai cutarwa ɗin dai.
Wa qala Sadiq, Imam Sadiq yake cewa ne ya kawo ma maganar manzon Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man adha'a fahishatan kana ka mubtada'iha.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda dai ya yada wata alfahsha. Yanzu ki cewa ai ga wani na kaza, wani na kaza, ai giba kenan. Ka zan ki faɗin wani abu, tunda asalin giba menene? Kamar da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa ka ambaci dan uwanka bima yakra. Duk abin da zaka ambatan shi da abin da yake ki, to wannan kayi giba shi, kayi da shi.
Wato in dai ka san baya son wannan abu.
Kuma asalin ma'anar, kamar da cikin wannan littafin ma ya kawo, duk ba sai mun kawo wannan ba.
Na'am.
Abin mai yin giba, mai cin naman mutane, wanda yake kawo tarzoma a cikin al'umma, tunda duk ya ɓata wancan, me zai faru? Yanzu wancan zai so shi? Ba zai so shi ba.
Ba zai so shi.
Haka in ya ɓata wancan, wancan zai so shi? Ba zai so shi ba. To ka kaddara ƙiyayya ce ake haifarwa a cikin al'umma.
Ƙiyayya za ta haɗu.
Shi kuma addini da ya zo, wanga wanda muke magana akan shi, zai zo ne da nihin duk irin wannan muyagun ayyuka ya tarwatsar da su. Shi yasa hatta giba da cin naman mutane sai ya zama an ɗauki doka ta musamman sosai ake magana a kanta. Wala yaghtab ba'dukum ba'da.
Ba'ada.
Haka Allah subhanahu wataala ya ce.
Haka ne.
Har ma ya ba da misali, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu.
Fakarihtumu.
Yace kar ku ci naman dan uwanku, kar ku yi haka nan. Sashen ku kar ya ci naman sashen shi. Ma'ana kar ya yi saboda mi in yi haka nan kamar ya ci naman dan uwan shi ne. Nan ma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man adha'a fahishatan kana kama mubtada'iha, kamar mutumin da ya fara ta ne, kamar wanda ya yi ta. In ma wancan din wanda kake cewa yayi, to kamar kai ka yi ta. Ka duba gani kenan mutum yana ƙoƙarin shi ya nuna shi ba mai laifi ba ne. Ai wancan ai mai kuskure ne, inda kun ga abin da yake yi, ai munafikin mutum ne, na ga yana aikata wani sabo. To shi da ya aikata wannan saɓon, kai jin ka yi shi yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kai ma kamar ka aikata wannan ne. Kenan da kai da shi babu wani bambanci.
Ka kana ka mubtada'iha. Sannan ya ce wa man ayyara mu'minan, wanda duk ya ci mutuncin dan uwan shi mu'mini bi shay'in. Mun gani ai can da muke cewa Allah subhanahu wataala shi sattar ne, sattar al-uyub. Shi yasa ya tsani masu irin wannan aikin na giba. Bai san su ko kaɗan.
Suna binciko.
Suna takulo duk abin da mumini bawan Allah yana yin shi ne saboda raunin shi. Babu wanda aka haifa da ƙarfi da na imani. Kowa koya yake da kaɗan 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 har ya ƙarfafa imanin shi, ya ƙarfafa zuciyar shi. Irin Ramadan ya zanki tankwasa shi, yana daidaita shi har ya miƙe da kyau. Haka muke. Kenan idan mutum ya aikata wani, ɗan uwanka ya aikata wani aibi, suturta shi za ka yi. Sai Allah ya sauka dalilin wannan suturta. Kai kaɗai ka gani, ka rufa mashi asiri. Amma kaga mutum ya ayyara shi, ya lahanta shi ta hanyar sanar da mutane ai kaza yake yi. Allah ya tsane haka nan. Mun gani cikin addu'a, kun gani yadda Allah subhanahu wataala ke himmantar da kuma har ma dalilin wannan har wasu ke amfani da wannan dama din suna aikata abin da suka gada.
Shi dai lokacin namu kuma bai fi ma saura minti 1 ba.
To mu ida wannan hadisin.
Na.
Wa man ayyara mu'minan bi shay'in la yamutu hatta yarkabahu.
Subhanallah.
Ko da mutum kaga bayan cewa Bayan cewa mutum ya zama kamar wanda ya aikata wancan zunubin.
Akwai tsoro. Na'am.
Sannan manzo Allah ya ci gaba da cewa sallallahu alaihi wa sallam, in kana aibata mutum dan ya aikata kaza, to Allah zai bar mutumin shi wanda yake aibata wancan din, shi ma sai ya aikata irin wannan. La ya mutu.
Ya mutu.
Kafin ya mutu sai ya aikata wannan. Shi yasa da dama muna ganin rayuwa wanda take ba da, sai mutum ya ta tozartar wancan, ai kaza yake, ai kaza yake, sai ga shi ma ya zo sai ma aikata ma Aswa aminhu, mafi munin wanda wancan ma ya aikata.
Shi ma an je an kama shi.
Saboda Allah mi baya son ya ga kana tozartar da bawan shi. Ka duba yadda Allah yake son mu, ku duba irin wannan addini namu. Wa za a yi ma tarihin irin wannan addini ya ce baya so? Wa za a yi ma tarihin irin wannan Allah namu, a sanar da shi Allah shi ya ce ni shi Allah ba haka yake ba? Wane ne shi?
Gaskiya inda ya kunna hankalin nasa kamar yadda muka faɗa tun farko.
Kamar yadda muka faɗa tun farko.
To gaskiya.
To da fata Allah kawai ya sa mu dace, mu zama daga cikin wanda suna aiki da hankalinsu kuma su fahimci yadda addini na Allah subhanahu wa ta'ala yake.
To insha Allah, masu kallon masu girma da daraja, muna fata za ku kasance tare da mu idan muka dawo, domin filin zai kasance naku ne domin shigowa saboda ba da naku gudunmawa a cikin fili ɗin. Muna fata za ku dakace mu insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah, masu kallon mu masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku shigo cikin fili ɗin domin mu musharaka da ku insha Allah. To amma kafin mu fara samun kiraye-kirayen ku ko kuma sakonninku, insha Allah malam zai ci gaba da bayani akan ita wannan matsala ta giba, wanda yake karanta mana hadisan manzo Allah da na a'imma alaihi salam.
Na'am.
Domin Allah ya datar da mu kuma ya sa mu guje aikata shi wannan sabo din insha Allah. To amma kafin nan, kamar akwai muna da sako ta WhatsApp.
Sosai. Na'am.
Yake cewa, malam, mu dai ku roƙa mana gafara ko mun sami dacewa kwanakin da suka rage, amma dai kam sai a hankali. Daga Maman Muhammad. Sai ta ce, kai malam, Allah dai ya shirya mu, amma wallahi sai in ga kaman Allah ta'ala baya jina. Koyaushe ce ma Allah ta'ala ina son in zama ta ƙwarai, amma dai abin ya gagara. Koyaushe dai ƙarya nake faɗa wa Allah ta'ala. Ku taimaka mana da addu'a.
To abin da za mu ce a nan wurin, kar ta yi irin wannan tunanin ga Allah. Ta ce Allah baya jinta ko Allah, wannan kuskure ne. Ta yi ƙoƙari ta yi istighfari ga wannan. Ta yi istighfari, ta ce Allah ta tuba. Wannan faɗa bai dace ai ma Allah subhanahu wataala yadda yake yana ji. Wa huwa samiul alim. Ya ce kuma idan aka roƙe shi yana ji, yana kusa, ka fa inni qarib. Yana ji, yana ganin duk abin da yana ba mutum lokaci ya gani yaya zai kaifiyar tafiyar shi, yanayin salon haƙurin shi da Allah subhanahu wataala. Amma haƙuri ake yi kuma a tabbata a samu yaƙini Allah subhanahu wataala yana ji, yana ji kuma yana gani kuma yana amsa kira. Abin da muke so, kamar yanzu kaga istighfari da ake yi, ta yi ƙoƙari ta zanki istighfari har a cikin kalbinta, ma'ana tana roƙon afuwar Allah. Wannan shine ke da muhimmanci cikin watan Ramadan da har ma sauran watanni, amma watan Ramadan muhimmancin shi yana da yawa sosai.
Ta yi ƙoƙari ta zanki zanne ta ce astaghfirullah, Allah, maganganun da tunanin da nake da kai, Allah ka fi ƙarfin haka, ka fi ƙarfin a ce baka kallon bayanka ko baka san da bayanka ba.
Watan tare da Hudurul qalb.
Yawwa, Allah kai ne ga yadda aka ce ga yadda kake da sifa mai kyau. Allah kai ne mai jin kan bayansa, kai ne sattarul uyub da muka faɗa. Kana satarta yadda duk yanzu ta duba ta gani ayyukan da take, in mata ce tana sabo. Ta san cewa da take yi Allah ya tona mata asiri. To Allah da yake mata wannan ni'ima, duk abin da za ta yi in dai ba a yi ta fito ta faɗi ba, wanda ba a san haka nan, ba a san bawa ya zanki tona maka shi asiri, kamar da ba ya san wani ya tona maka, kai ma bai kamata ka tona maka kanka asiri ba. To Allah subhanahu wataala yadda yake sitarta ki haka, ki duba ki gani yadda yake miki ni'imar da ke tare da ke. Hakan ki yanzu wannan ya kasance ma kina sauraron jawaban ga da muke yi, shin ga ni'ima ne. Ba kowa ba ne zai zanna ma yanzu ki sauraron wa'azi ba.
Gaskiya ne.
Kaga kenan wani zuciyar shi ma tsananin ta bushe, bai son ya ji wa'azi, bai son ya ga ma wasu suna magana kan addini, bai so.
Zai ga ai ɓata lokaci ne.
Amma ke kin samu duka wannan ni'ima.
Na kamar muna da baƙo.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, muna sauraron ku malam. Assalamu alaikum. To kamar dai mun rasa shi mai kira din, muna fatan sai.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, barkanmu da wannan lokaci.
Ana sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, fatan kuma kun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadan. Muna sauraron ku.
Alaikum
Assalamu alaikum. Ku ɗan ƙara aya, ku ɗan rage ƙaran tebin ku, kamar sautin yana shigowa. Assalamu alaikum.
Muna godiya sosai dangane da jawabai da kuke gabatar.
To alhamdulillah, kamar Alhassan Hassan ku idan na cinka.
A ba Hassan Hassan ba ne, Ibrahim mai kifi ne daga Jos.
Na Malam Ibrahim mai kifi, to barkanmu da wannan lokaci.
Ya barkan ku da ƙoƙari. Ya ibada.
Alhamdulillah Malam Ibrahim. Fata Allah ya karɓi ibadunmu.
Ilahi aji, ilahi aji.
Kuma abubuwan da ake karantar da mu, Allah ya sa mu aikata su kuma mu ci gaba da aikatawa har ƙarshen rayuwarmu insha Allah. Wannan shine fata dai.
Ilahi aji, ilahi aji. Lallai wannan jawabin naku gaskiya yana ƙara buɗe mana tunani sosai dangane da abubuwan da ko muka manta ko muka yi sakaci wajen fahimtar su haka.
To masha Allah, ai dama an ce shi tunatarwa ɗin yana amfanar da mumini.
Da fatan
To muna fatan tunatarwa ɗin ya ci gaba da amfanar da mu gabaki ɗaya insha Allah.
Ubangiji Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara buɗe, Allah kuma ya albarka jikan mahaifa.
To amin summa amin. Akramakallah Malam Ibrahim mai kifi Jos, muna godiya.
Muna muna.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ya.
Akramakallah, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da wannan lokaci.
Alhamdulillah, Alhaji Abdullahi da Mafara na gaishe ka da
Na to akramakallah.
Amsa.
Malam Talatan Mafara, akramakallah na amsawa.
Haka.
Ya ayyuka, ya azumi?
Muna godiya.
To masha Allah, mu ma muna godiya akramakallah.
Da wannan bayani da ba da yake.
Na'am.
Wanda ba wanda ke fara al'umma bayan kayan Allah a ciki.
To
Kuma akwai buƙatuwar ka ba da mu'amala mai kyau.
na'am.
Na'am.
Da ma da kawai cewa imanin ba zai kuma
To kamar network ɗin naku dai akramakallah ba shi da kyau sosai.
rawa yake
Saboda yana rawa ba ma jin ku yadda ya kamata.
rawa yake
Na'am.
ba za a yi ƙara kira.
Na'am, alhamdulillah. Ka maman dama da ya ƙarin bayani ne akan tambayan da kuka mana a zamanmu na ƙarshe akan giba ɗin, kuma sai ya zanto malam yau ya taɓo gurin insha Allah. To kafin mu ƙara samun kira, akwai saƙo ta wasu yake cewa salam, ina muku fatan alkhairi. Allah ya karɓa mana ibadar mu a cikin wannan wata mai albarka, naku kullum Sa'idu Bomo Zaria. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Magana Abubakar Riba Nuna Kamara Abbasi.
Na to to na Malam Abubakar Kabara, barkamu da wannan lokaci.
Abubakar Kabara.
Wallahi barka da bai ina malam ba fata alkhairi ko ne barka da shan ruwa, da fatan ya sha ruwa lafiya.
To masha Allah, mu ma muna fatan kuma kun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓa ibadun mu gabaki ɗaya.
Wallahi to ina malam dama abin da ke so ne magana ne guda ɗaya, to yanzu aka yi to shine mutane su tambayi ba abin da yake faruwa a rayuwa in ban da cewa akan social media da mutane suke yada fasadi ko alfasha da ko wani abu, wannan babu wannan babban wannan bala'in da ya fi wannan a rayuwa.
Na'am.
Ana jina?
Na'am, muna jin ku. Wato kuna magana ne akan yadda mutane kamar ba sa ɓoye sirrikan mutane, yadda ake bayyana shi a social media kowa ya gani.
Mafi yawancin mutanen da suke yin giba a social media suna faɗa abubuwa da na aibin mutane da zage-zage irin da suke haka.
Na'am. Haka ne.
Lallai lallai kan mutum ya aikin alfashi haka.
Haka ne.
Ko yadda babu abin da ake gani saboda a dinga ɗorawa ana shiwa ana yin shiyar ɗinsa a group group.
Na'am, gaskiya kun kawo nukuɗa sosai mai muhimmanci sosai, Malam Abubakar. Lallai wannan haka ne abin da ke faruwa kenan.
Lalle malam ya kamata a ce malam ya yi magana a kai.
Na'am.
To wani Allah shi da shi za ƙara haka wannan shirin kina talabijin ina son ƙara da ni sun ɗauke mana wuta.
Na'am, to insha Allah ana maimaita shi kamar ranar Laraba ne ko sai ya zamto kun tarba insha Allah.
Allah ya mana
Na'am.
Eh, to Allah ya mana gidan lafiya. Ga kimin da Malam Yusuf Dutse.
To insha Allah, To insha Allah za mu isar da saƙon kuma Malam Abubakar Kabara, muna godiya.
Daga Abubakar Kabara.
Assalamu alaikum.
Malam, kuna jina yanzu?
Eh, akaramakallah, muna jin ku yanzu.
Na'am, nake cewa bayan da malam wurin da cewa ana da buƙata al'ummar nan bayan sai addini.
Na'am.
Sai mu'amala da mutane, mu'amala mai kyau.
Na'am.
Wannan magana ce mai kyau.
Haka ne.
Abin da yake faruwa, al'umma tana ba wa ilimi muhimmanci daban. Yanzu ba ta haɗa biyu, ta ba da tarbiyya, ta ba da ilimi, sai ta ba da ilimi, sai ta da tarbiyya. Wanda kaza mutanen da wasu ba akwai tarbiyya a cikin yaki ana kiran mu saboda akwai ilimi ba yanzu kuma ga irin tsari ɗan ƙaramin yaro ta ba shi shekara amma tarbiyya ne.
Na'am.
Yanzu kira mu ga mutane sai amma muhimmanci tare da ilimi su tafi tare.
Na'am.
Kuma muna kira ga ƴan uwanmu wani abu wanda ka zaɓo ɗan uwan su irin shi ma ana gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kira mu ne kan tunan Allah da dole a yi mugun aiki wanda ɗan uwan zai gaje ya isharar a halaka duk mutum bai fada guda ba. Tashi lafiya, Allah ya gode.
Na'am. To insha Allah muna godiya.
Duk da yake murya dai tana da
Eh, duk da dai gaskiya muryan ku dai yau sai a hankali ba ta fitowa sosai, amma muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Masha Allah. Barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka dai malam. Ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah. To alhamdulillah, muna tare da wace malama ce? To insha Allah dai mun rasa ta, to amma dai muna godiya, Allah saka da alkhairi da shigowa cikin wannan fili mai albarka. Na assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, barkanmu da wannan lokaci. Na Malam Hassan Alhassan, barkanmu da wannan lokaci. Ai na ɗauka ma ku ne ku kira ɗazu.
Hassan ne daga
Na Malam Hassan Alhassan, muna sauraron ku. Barkanmu da shan ruwa, fatan kuna lafiya. To Malam Hassan Alhassan, muna fatan za ku ƙara kiran mu, duk da dai network ɗin yana ta ba da matsala yau. To akramakallah, kafin mu ƙara samun kira.
Eh, na'am, akwai saƙo?
Eh, a ban ga gaskiya wani saƙo ba ta ɓangaren. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da warhaka.
Masha Allah, barkanmu da wannan lokaci. Muna tare da wani malami ne.
Kuma kun san aka biyu wani haka?
Na'am, fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah. Matakin farko Muna ƙara cewa abin Allah ujurana wa ujurakum.
Na'am. Wa ujurakum, na'am. Haka ne. Saboda muna kwanakin juyayi, na'am.
Na'am. Insha Allah. Mataki na biyu, ina gaida malaman Allafi da Hadisi da wanda nake son gidan suke ba labule Biyu ana haka yana wanda aka ta ɓangaren gaisuwa.
To masha Allah, insha Allah za mu isar muku da saƙonku, kuma su ma malam suna amsawa, suna gaishe ku.
Muna amsa baki ɗaya.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar dai na'am, assalamu alaikum. To kamar dai ba ma jin sautin ku, idan zai yiwu sai ya zamto an ƙara neman mu, kamar ma mun rasa kira ɗin sai ya zamto an ƙara neman mu saboda ba ma jin sauti ɗin gabaki ɗaya da insha Allah. To lallai dai nan ba wani saƙo a karamakallah. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da wannan lokaci. To network ɗin kuma yana ta katsewa sai a hankali.
Wannan yanayin kenan.
Assalamu alaikum.
Ƙoƙari.
Na'am, assalamu alaikum. Yanzu muna jin ku.
Alaikum salam.
Fatan kun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.
Ya ƙoƙari.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, muna sauraron ku a karamakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna sauraron ku a karamakallah.
An samu kala a wani lafiya ya al'amura.
Alhamdulillah, fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da wani malami ne?
An sha ruwa lafiya kan makalla.
Alhamdulillah, mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, fatan kuma haka.
Ya ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya.
Muhammad Salisu Abubakar daga Zangon.
Na Malam Muhammad Salisu Abubakar. Na'am.
Eh, muna masu malam barka da haka da fata.
To malam yana amsawa kuma yana muku barka da wannan lokaci.
Muna amsa.
Allah shi ba mu albarkar Ramadan.
To amin summa amin, amin summa amin.
Amin ya Allah.
A sa tashi lafiya akan makalla.
To malam muna godiya, Malam Muhammad Salisu Abubakar, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Amin.
Assalamu alaikum. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko za ku ɗan abin nan ɗin sautin ku ba masu.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Yanzu muna jin murya ɗin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna sauraron ku, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kuma kun sha ruwa lafiya.
To ba mu ƙara kira.
Na muna sauraron ku.
Da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, fatan kuma kun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da wace malama ce?
Da fatan an sha ruwa lafiya.
Mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, fatan kuma haka. Assalamu alaikum. To ko ɗin dai za a ƙara kiran mu saboda kaman ba kwa sauraron mu da kyau. Sai ya zamto kun ƙara kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shi ma dai gaskiya ba ma sauraron sautin ku. Muna fatan dai za a ƙara kiran mu dai insha Allah. Assalamu alaikum. To lallai kan kamar shi ma dai mun rasa shi saboda network ɗin sai a hankali, wani lokacin sai a hankali. Muna dai ba da haƙuri, abun ba a hannun mu yake ba ne, yana hannun kan su network ɗin ne. To akramakallah, kafin duk da dai suna ta shigowa filin nasu.
Na'am.
An hana akramakallah ci gaba da magana.
To haka ne. Ai lokacinsa ne.
Na'am. Na'am, masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Su rage sautin TV.
Na'am. Assalamu alaikum. Ku ɗan rage sautin TV ku. Kamar muna jin ƙaran tun daga nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ku ɗan rage ƙaran talabishin saboda muna jin.
Wa alaikum salam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, fatan kuma kun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da wace malama ce? Na'am.
To, rage.
Na'am, muna sauraron ku. Salamu alaikum.
Malam.
Subhanallah. To dai wanda ya ƙara da ya rasa ku, muna godiya da wannan muhawala da ai ta yi domin a kira mu, kuma sai ya zamto ana ta samun matsala. Assalamu alaikum.
Suna iya su turo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah. Barkanmu da wannan lokaci.
Malam Saminaka, barka da ƙoƙari.
To masha Allah, barkanmu dai da wannan lokaci. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Malam Abdullah, barka da ƙoƙari, barka da ƙoƙari.
To malam yana amsa.
Muna amsa ga ta malam, sannun ku da warhaka.
Muna tare da wani malami ne?
A ba malam ba ne, sana Umar Badarawa kurum.
To Malam Umar Badarawa, barkanmu da wannan lokaci.
Malam, wannan tsokacin da har yanzu dai ba zan gaji da kira masu kira ba.
Na'am.
Cewa kira na masu kira su gane wannan fa makaranta ce.
Na'am.
Ba sai sun zaɓi son ka ba.
Na'am.
Makaranta ce wanda ya kamata a yi tambaya don duniya ta amfana.
Haka ne.
In mutum ya saurari darasin nan, to ya kamata ya yi tambaya don duniya ta amfana, shi ma kuma ya amfana.
Haka ne gaskiya.
Wannan shi ne amfanin wannan karatu, ba wai filin gaishe gaishe ba ne, amma ku haƙuri ɗan uwana masu kiran waya.
Na'am.
Na biyu ne wannan darasi da aka yi na maganar sirri.
Na'am.
Gaskiya akwai buƙata mu kanmu yan uwa da muke so mu siffanta kanmu da addini.
Na'am.
Mu ɗauki wannan abin a matsayin darasi sosai gaske.
Haka ne gaskiya, saboda
Duk wani kaɗan za ka ga ya faru, nan da nan za a yaɗa shi sami naka a cikin nan da nan za a ɗauka wani ya yi kaza, wallahi wani
Wallahi. A cikin 'yan mintuna kaɗan kan, akramakallah.
Kamin duk ya yi wa, akwai wani abin da ya faru kwanaki can, ba zan iya faɗansa ba a nan.
Na'am.
Amma na tabbatar maka wannan abubuwan, na tabbatar maka ba zai iya shiga ba yanzu.
Na'am.
Ba zai shiga ba wallahi. Amma da an ɓoye sirrin abin da ya yi, aka kira shi.
Haka ne.
Wani abin da kai nan ai bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata ba.
Wata aka yi masa nasiha.
Kaga da an ɓoye masa wannan abu.
Gaskiya ne.
Me yasa Allah ya ce sai mun ɓoye da a kama mai abin da mazinaci?
Haka ne.
Amma sai ka ga abu kaɗan mutum za ka mutum wala Allah ma ɗan wani abu ne za ka yi ko kuskure ma dole Allah ma bai san ma ya yi ba. Amma kana sani nan da nan za ka ga an ɗauki nan. To gaskiya shi da mu da muke tunani ko muke ma abin nan in addini.
Na'am.
To dole mu ɗauki wannan ya zama shine rawanin mu. Ɓoye sirrin ƴan uwanmu.
Gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne Malam Umar.
Muna godiya sosai da wannan darasi, Ubangiji Allah ya karɓa. Na gode sosai, Allah ya karɓa.
To masha Allah, Malam Umar Badarawa, muna godiya da tsokacinku a kowane lokaci.
Amin, muna godiya sosai wato.
Allah ya saka da alkhairi kuma ya bar mana ku kullum ku dinga shigowa cikin wannan fili din insha Allah.
Alhamdulillah, shi ya samu kiran nashi ya shigo.
Na'am, ya shigo kuma dai mun ji sautin shi sosai yadda ya kamata.
Sosai. Na'am. Akwai kira ko kuma sako?
A ba kira gaskiya.
Yauwa, to abin da
Gashi dai kuma dai bai fi saura minti 2 ba, amma dai an za ku iya kula sa kafin lokacin ya sa.
Aha. Yauwa. Abin da za mu ƙara a nan wurin wanda ya kamata mutane su lura da shi sosai, ka mu yi ƙoƙari mu kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ina kira saboda kullum ya kamata mutum ya zama haka nan.
Na'am.
Mu ma Allah kyakkyawan zato, kar mu taɓa ku duba yadda na ba da misali, shi da kanshi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zama haka nan. Sattarul uyub, ghaffarar dhunub.
Dhunub, na'am.
Gashi nan Allah subhanahu wa ta'ala sifofin shi masu yawa masu kyau. Allah bai zamo ba ya ce a roƙe shi kuma ya ƙi karɓa. Shi yasa ko da za mu ga muna roƙo muna roƙo, mu ci gaban nacewa. Allah so ke mu ci gaban roƙo, mu ci gaba da roƙo. Roƙo yake so mu yi ta yi, mu zama masu samun alaƙa da shi, masu hira da shi, kar mu gaji. Wannan kenan. Kuma kar mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ko baya ji ne ko kuma bai gani ko ya manta da mu, ko kuma kar mu yi haka nan.
Mu kyautata zato gare shi Allah subhanahu wataala. Sannan kuma kamar wannan kira da cikin wa'azin da muka yi, faɗakarwa da muka yi, ya kamata mu zamo muna aiki da ita. Kar mu yi wasa ko kaɗan da tozarta ɗan uwan mu mumini, ɗan uwan musulmi, abokin zaman mu. Kai kuma mu san shi ba, in dai musulmi ne shi, to ya ci albarkacin musulunci. Kar ya zama yawa tare.
inuwar da muka kasance a
Addini kenan, wannan shine ake cewa addini. In ka ɗauka kamar da muka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da babbar ka'ida.
Karakallah, gashi dai kuma.
Har minti 2 sun ƙare. Ga ta wala ko dai ba minti 2 ba ne, ko samu mun shigo cikin minti 2 kuma sun ƙare dandana. To yayi ƙoƙari, mai ƙoƙari dai kar mu tozartar da ɗan uwanmu ko ya yake. Mu yi haka nan, mu zamo in muka yi haka nan za mu kare musulunci, mu kare rigar musulunci, mu kare wannan sutura ta musulunci. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara addinin shi, kuma haka yake so mu zamo. Kira da za mu yi nan gaba insha Allah in ya zo, za mu san, tunda mun ɗauko ga misalin na giba na cin nama, za mu san me yasa aka hana cin nama mutum ɗin, kuma wani irin cin nama ne wanda ya halitta, dan akwai wanda ya halitta, dan mutane su kiyaye insha Allah ta'ala.
To insha Allah, masu kallon mu masu girma, anan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zaman namu. A madadin shi watan babban shek namu, watan Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, da ni mai jagorantar shirin, watan Yahaya Yusuf Saminaka, muke yi muku ban kwana da fatan sake kasancewa da ku a sati mai zuwa kuma a irin wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.